Duk da ban san hujjojin da gwamnatin Nijar ta bayar akan wannan ba, amma yana iya cewa matakin yana da sassarƙiya ƙwarai. Domin idan ka duba za ga cewa lalle ya dace a ce 'yan ƙasa 'yan Nijar sun mallaki ainihin husa'a ta haƙo shi wannan man fetur da kuma tace shi ɗin, kamar yadda cikin yarjejeniyoyin da aka sa wa hannu a lokacin da za a kafa ita wannan masana'anta. To in hakan ne, to kenan za a iya cewa lokaci ya yi da ya kamata a ce su 'yan ƙasa sun maye gurbi. To in akwai kuma wani abin da ya biyo baya bayan wannan, to sai a ga cewa lalle tabbas a zamana a yi sulhu yahi, watakila lokaci zai nuna mana.
To a yau an ce 'yan asalin ƙasashen waje su fice daga Nijar. Amma abin tambaya a nan shine, anya ita Nijar ɗin ta mallaki ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su iya maye gurbin waɗanda aka kora?
A shi wannan babu wani shakka cewa muna da ƙwararru da wadatattun ma'aikatan da za su iya maye gurbin wannan wuraren. Dan in manta ba, tun a lokacin Kunce ake ta tura 'yan ƙasar Nijar wajen karatun fasaha haƙo man fetur da ma'adanai. Idan baka manta ba, tun lokacin nan Amerika ake tafiya ana yin harkar fetur shimi, har ya kai aka kafa ma wato cikin jami'o'in da Tanja ɗin ya kafa, aka kafa wasu jami'o'i wanda suke su ma ci gaba da bayar da irin wannan fasahohi. To saboda haka wannan ba wata matsala, sai dai ganin abin da ke faruwa ina kamar kira ga gwamnatin su yi taka tsantsan wajen ganin ka a tsoratar da masu saka hannun jari, wato su ga cewa in aka zo nan akwai matsala.
To wani abin tambaya a nan shine, ko miye dalilin ɗaukar wannan mataki kuma a wannan lokaci?
Eh, to watakila idan za a bi ta ɓarawo sai a bi kuma ta mai kaya. Ita dai Nijar tana ƙoƙarin ta ga ta ce ta mori ainihin arzikin da take haƙa kuma a bunƙasa tattalin arziki. Wannan shine ginshiƙin sauran ƙasashen duniya da suka samu arzikin man fetur ta wannan hanyoyi, sun samu abubuwa da dama. Kuma a ce ita Nijar ɗin har yanzu tana cikin jerin ƙasashen da ake zana cikin ƙasashe matalauta, watakila shine to dan hakan ne ta ɗauka, watakila za a iya cewa suna da gaskiya. Bai yiwuwa a ce kana saman arziki kuma a ce kuma kana da talauci. Su ga cewa duk wani wanda zai zo to ya kasance yana girmama dokar ƙasar da kuma yana girmama yarjejeniyoyin da aka yi.
Kusan a can baya gwamnatin da ke kan karagar mulki a Nijar tana ɗaukar irin wannan mataki ne akan kamfanonin Faransa. A yau kuma ta juya kan ƙasar China.
A ita wannan guguwa ta gwamnatin CNSP ai ta shahi kowane ɓangare ne. Idan kai lura, ai ba ɓangaren haƙo ma'adana kaɗai ba suka ɗauki wannan matakai. Su gaskiya ya shiga dukkan sakatar ɗin da ka sani, tattalin arziki ne, na diplomasi ne da sauran, a ce ko saboda Amerika ne ko China ko wani wane ne. Wannan dukan abin ana dubin yadda ƙasar za ta mori arzikinta ne.
To a yau wane mataki ya kamata mahukunta su ɗauka don kasancewa a cikin shirin ko ta kwana, lura da yanayin da aka shiga?
Eh, ka san idan ba a yi taka tsantsan ba, su waɗannan kamfanoni masu haƙo ma'adanai na duniya duk inda suke za ka ga ana kishin dankali ne. In ka ɗauka kamar irin su Angola da sauransu, wanda aka ƙi barin ƙasashen su zauna lafiya dan a samu a kwashi arzikin su sosai, sai da suka sha suka ƙoshi sannan ne aka samu aka ba su sukuni. Saboda haka irin wannan matsala ita ce a Sudan ta Kudu, irin ta ce aka samu a Niger Delta, irin su ne aka samu a sauran ƙasashe na wannan abubuwa gwamnati tana yin shi domin 'yan ƙasarmu, amma dole mutane su jajirce su haƙura.
To Nuhu Abdu Magaji daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar, muna godiya sosai.
Yana godiya, Haji Abdulkarim.